Akwai yiwuwar idan jaruman Kannywood za su haɗa kansu za su samu ci gaba wadda ba sa tunani. Falalu Ɗorayi ya yi Allah wadai da kisan gillan da aka yi ma manoma a jihar Borno. Wata kotun majistare a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sallami shari'ar da take yi wa Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, bayan ya nemi afuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Ali Nuhu ya taya 'yarsa murnar kammala makarantar sakandare. Akwai yiwuwar idan jaruman Kannywood za su haɗa kansu za su samu ci gaba wadda ba sa tunani. Masana'antar Kannywood masana'a ce wadda tana shirya fina-finan Hausa a Najeriya, wadda tana da jarumai maza da mata, daraktoci, furodusoshi da ma sauransu. Sanannen abu ne yadda masana'antar tana yawan samun tashin-tashina, wadda hakan ya sa 'ya'yanta suna raba kawunansu zuwa fanni-fanni. Yawancin 'ya'yanta suna aiki ne da wadda yake fanninsu. Amma dai kwanan nan Adam A. Zango, wadda baya yawan shiri da wasu jarumai a masana'antar, musamman Ali Nuhu, daga bisani sun shirya kansu, inda kowannensu suna wallafa hotunan kawunansu a shafukansu na sada zumunta da kalamai masu daɗi. A baya dai idan ana haska fim a sinima a Kano, jama'a ba sa taruwa kamar na yanzu. Duba yadda mutane suka zo kallon fim ɗin Fati, wadda Adam A. Zango ya sanar da masoyansa cewa zai zo kallon fim ɗin. A baya dai Rahama Sadau ta tara irin waɗannan mutane a fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau, wanda ta haska a Kano, ko da yake a lokacin Adam A. Zango ya sanar da masoyansa zai je kallon fim ɗin, daga bisani bai samu zuwa ba saboda irin tashin-tashinan da ake samu a masana'antar. Falalu Ɗorayi ya yi Allah wadai da kisan gillan da aka yi ma manoma a jihar Borno. Fitaccen darekta kuma jarumi a masana'antar Kannywood Falalu Ɗorayi ya yi Allah wadai da yankan ragon da wasu 'yan bindiga suka yi wa manoma a yankin Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere na jihar Borno. Kisan dai ya tadda hankulan mutane a arewacin Najeriya, domin kuwa kisan ya yawa. Arewacin Najeriya dai na fama da rashin tsaro, musamman a yankunan jihar Borno. Jarumin kuma darekta ya yi rubutu ne masu ma'ana a shafinsa na Instagram tare da wallafa hotunan gawarwakin, inda yana cewa akwai tsananin tashin hankali a ce kullum da aka farka daga bacci sai ka ci karo da labarin kashewa, sacewa ko ƙona garuruwa a arewa. Rayukan al'umma sun zama kamar kiyashi, su kuma waɗanda alhakin kula da rayuka da dukiyar jama'a yake hannunsu sun zama magen lami. Abin ɓacin rai idan dai ta taso za mu jira domin su yi wani abu, to sai dai mu mutu cikin takaici. Ya ku shugabanni da masu riƙe da madafin ikon arewa, ku shirya ranar kiyama sai kun zo da bayanin filla-filla gazawarku. Shugaban arewa sun gaza, Allah ka ba mu nagari masu kishin al'ummarsu. Allah mun tuba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Wata kotun majistare a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sallami shari'ar da take yi wa Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, bayan ya nemi afuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Kotun, wadda mai shari'a Aminu Gabari yake jagoranta, ta sallami shari'ar ne da take yi wa Sarkin Waƙa na bisa laifin fitar da wata waƙa kafin hukumar tace fina-finai ta Kano ta tantance ta. Hakan ne ya sa a watan Satumba na 2019 aka kama Naziru Sarkin Waƙa, amma daga bisani kotun majistare ta sake shi bayan ya cika sharuɗan beli.
Kotu ta yanke masa. Sai dai a farkon watan jiya kotu ta soke belin da aka baiwa Naziru M. Ahmad, inda ta gindaya masa wasu sababbin sharuɗan beli. Daga nan ne ta aike da shi gidan yari saboda rashin cika sharuɗan akan lokaci, duk da cewa an gindaya sharuɗan ne a kuraren lokaci a cewarsa. A zaman kotu a ranar Talata, lauyan gwamnati ta jihar Kano, Barista Wada Ahmad, wanda ya gabatar da wata takarda bayar da haƙuri ga gwamnatin Kano wadda ya ce daga hannun Naziru M. Ahmad ta fito. A cikin takarda wadda Sarkin Waka ya rubuta zuwa ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar, ya ce, "Ni Naziru M. Ahmad ina bayar da haƙuri matuƙa bisa zargin da aka yi mini, kuma ina da sanin abin da hakan ya haifar." Mawakin ya ƙara da cewa ya bayar da haƙuri ne bayan masu ruwa da tsaki sun soma baki cikin lamarin. Lauyan Naziru M. Ahmad, Barista Sadiq Kurawa, ya ce sun cimma wata matsaya ne sakamakon fahimtar juna da aka samu daga ɓangarorin biyu. Abin da ya faru a yau shi ne da ma an samu daidaituwa tsakanin ɓangarorin gwamnati da na wadda ake ƙara, shi ne ya sa suka zo suka kawo ƙarshen tuhume-tuhumen da aka yi masa, suka wanke shi daga ciki, inji shi. Daga nan ne mai shari'a Aminu Gabari ya sallami Naziru M. Ahmad, sannan aka rufe shari'ar baki ɗaya. Naziru M. Ahmad shi ne sarkin waƙan tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, wadda ya daɗe yana kai ruwa rana da gwamnatin Ganduje har sai da aka cire shi daga kan mulki a watan Maris da ya gabata. An sha zargin gwamnatin jihar Kano da yin amfani da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wajen gallazawa 'yan fim da kuma mawakan Kannywood da suke goyon bayan masu adawa da ita. A baya an zargi hukumar wadda Ismail Na'abba Afakallahu ke jagoranta da yin takun saka da wasu 'yan fim irin su Sani Danja, Sanusi Oscar da makamantansu, wadda 'ya'yan jam'iyyar PDP ne na ɓangaren tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin da gwamnan Kano ke matuƙar adawa da shi.
Assalamu alaikum jama'a. Tun jiya mutane ke ta waya, wannan ya magana, wannan ya magana cewar an ga wasiƙa ka ba wa gwamna haƙuri, wai an janye kes a kotu. Eh, haka ne, ni ne wannan sa hannuna ne. Wani zama ne aka jagorance shi, wani bawan Allah ya jagorance shi ta hanyar yayana Amin Saira. An ce zo, ana so a daina wannan abu da kai, fitina ba daɗi kaza kaza. Haka ne, duk wanda ya san fitina a kwance take, mai tada ita ma Allah ya la'ance shi. Ni kuma ba fitina nake ba, ana dai abubuwan da suke zargi na je duk na gaggaya musu. To yanzu ka duba, ga gwamna zaman, ga gwamna, ga kwamishina na lokacin gama, ga shugaban jam'iyya, ga shugaban dattawan jam'iyya, ga yayana Amin Saira. An ce ba gwamna haƙuri, na ba da haƙuri ko a kwance ba da haƙuri zan iya ba da haƙuri a nan. Iyayena ne fa a zaune. Ba sai wannan laifin ba, ko a ina ne na gaida gwamna, ko yana mulki ko baya mulki, ya ce kai mun laifi, zan ce baba a yi haƙuri. Mene ne? Mu bi su, mu ma na ƙasa da mu su bi mu. Ba shi yake nuna cewar a'a an canza ni ko na canza aƙida ta na akan gaskiya ko da yaushe. Masu tada wannan maganganun zaman yanzu yanzu kai kake so wannan su ban haƙuri, ni ya dace in ba da haƙuri kuma na bayar. Sulhu kuma alheri ne, mu ko da yaushe muna bayansa. To a yi haƙuri. Takardar nan kuma an ce a rubuta ta ne saboda ita kaɗai za ta ba Attorney General damar janye ƙara. Na kuma rubuta ta. To duk da dai ba mu yi da su cewa ma za ta fita social media ba, amma na san wasu sun fitar da ita. Wayanda suka fitar kuma kar su yi tunanin sun ɓata rai, ba su ɓatan ba. Ban kuma ji haushi ba, kuma ba zai rage ni komai ba. Haka ina so masoyana kan wanda ya ji haushi kai ya rage kowa komai. Allah ƙara mana daraja.
Yawwa, in kana tare da Allah yana tare da kai. Allah ya shirya tsakanin mu da 'yan uwanmu ya kuma ba mu zaman lafiya a Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Yawwa, laifi da suka kai suka kawo su aka ba da haƙuri a kansu. Ba laifin da ake tuhuma ta a kotu ba, su ma ba su ce na aikata laifin kotu ba. Laifuka ɗaya da suka kai suka kawo na ɓaci da su aka ba da haƙuri a kansu. Yawwa, ina so jama'a a kwantar da hankali masoya, ba komai ba ne wannan. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ali Nuhu ya taya 'yarsa murnar kammala makarantar sakandare. Fitaccen jarumi kuma darekta a masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya taya 'yarsa Fatima murnar kammala karatun sakandare. Jarumin ya wallafa hotonsa ne tare da 'yarsa a shafinsa na Instagram tare da kalamai masu daɗi. Kamar yadda ya wallafa, ya yi rubutu ne cikin harshen Turanci ga abin da yake cewa: "Ya mace taska ce kowace duk wani buri da gida yake so zai iya wucewa shekara da shekaru, amma ba zai taɓa wucewa zuciya ya bar gimbiyata ba. Fatima Ali Nuhu." Abokan sana'arsa suna ta wallafa hoton a shafukansu na Instagram su ma, inda suke taya 'yar tasa murnar kammala karatu. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.